Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na Ina Muka Dosa, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soya YouTube channel. Kamar yadda kuke gani dai, wannan matar tare da mijinta sunanta Fatima Umar, wadda ta yi suna a damfara, takan je shaguna shagunan mutane tana damfarar su a yayin da za ta karɓi kayansu, sannan kuma ta yi musu alert wanda ya zama fake. Daga baya za su realizing cewa kuɗin bai zo ba, ita kuma ta gudu. Tabbas an ce duk abin da kake shukawa za ka girba. A yanzu an samu damar kama ta, kuma tana nan a MTD a nan jihar Kano, yayin da ta samu sa'ar damfarewa Mansura Isa, wannan tsohuwar jarumar Kannywood wadda kuka fi sani da Mansura Isa, wadda ta auri Sani Danja. Sannan kuma uwa uba ta karɓar mata kula ta 80,000 a yayin da ta gudu ba a ganta ba. Za ku ji daga bakin Mansura Isa abin da ya faru, ku biyo mu don gani da idonku.
Assalamu alaikum, ina son yi magana a batun case ɗin wannan yarinyar Fati Daura da ƙanwata Hauwa Daura da menene ɗin nan dai. Case ɗin na wacce take duping ɗin mutane, tana samun ƙananan yara mata da suke sana'a, mata har da maza, ƙanana 'yan ƙananan sana'o'i, tana zuwa tana ba su fake alert, tana damfaran su, tana cutar su, tana musu sata. Wato Allah ya taimaka an samu an kama ta. An kama ta tana Metro a nan MTD. Amma abin da yake bamu mamaki shine wai wasu manya daga sama ana kiran police ɗin da suka kama ta ana cewa su sake ta. Na an ba da sunayen mutum uku, duk wanda ya sake kiran mutane police aka ƙara ce musu wai su sake ta, wallahi sai mun buga sunansu a social media. Kun san wahalar da muke sha wajen neman kuɗi? Kun san wahalar da muke sha kafin mu buɗe shagon nan? Ana kiran mu sunaye daban-daban, ana zagi mu, an ce mu nemi sana'a, mun nemi sana'a muna yi, kuma wasu 'yan iska sai su zo su dinga cutar mu, suna ba mu fake alert kayan 100,000, suna zuwa da 200, 500, suna cutar mu, kuma ana cewa a ƙyale. Ba sai irin wahalar da muke sha ba sai a dinga cewa a ƙyale. In dan ba ku da imani, ku manyan da kuke kira, kuna kira police station kuna cewa a sake ta, da 'ya'yanku aka yi wa haka za ku ce a sake ta? Ai wannan ma mugunta ne, in ba kuna da hannu a ciki ba. Kun san mutane na matan nan ta damfara more than mutum 100? Ta je Abuja ta yi, ta je Kaduna ta yi, ta zo Kano ta addabe mu, mu ƙananan yara da muke sana'a ta addabe mu. A wani dalili sai ku dinga kira kuna cewa a sake ta? To ku sake kira wani police ku ce a sake ta, wallahi sai mun buga sunan ku, mu ce ku kuka ce a sake ta. Ku duba comment section ɗina ku ga irin mutanen da suke kuka, ƙananan yara mata masu sana'a, kowa yana kuka da ita. Kuma da farko za ta yi deny, sai ta ga an ba da evidence ta zo ta dinga cewa a yi haƙuri, mamanta ta dawo tana cewa a ba da haƙuri. Don ku ba ku da imani. In kuna neman ta, don kuna neman ta shine za ku dinga cewa a sake ta a ƙyale ta? To ku sake kira ku ce a sake ta a ƙyale ta, ku ga abin da zai faru. Allah ya isa tsakaninmu da ku, wallahi ba za mu taɓa yafe muku ba. Wannan irin rashin mutunci ne. Yarinya ta damfari mutane, kuma wai akwai wata Aisha Ai. Wata Aisha Ai a nan bypass a Kaduna, wai a nan suke kai kayayyakin da suke ɗauka in suka damfari. Yanzu kula na, kula da ta siya a shago na, ta zo ta bamu fake alert 80,000. Da aka tuntuɓe ta, wai naira 36,000 ta sayarwa Ayi da kulan nan a Kaduna. Wai akwai wata Ayi a bypass a Kaduna, ita suke kaiwa kaya, duk wani kayan sata da suka ɗauka ita suke kaiwa. To ita ma Ayi ɗin, wallahi ki shirya. In za mu haɗa kuɗi mu sa a a kamo ki, sai mun haɗa kuɗi an zo har Kaduna an sa an ba mu ki an kawo ki Kano in Allah ya yarda. Mugayen mutane, yarinya ta zama barauniya tana sata, don ku take ba kuɗin sai ku dinga cewa kuna kira kuna cewa a yi haƙuri a sake ta. Me yasa za ku ba da ku ce a yi haƙuri a sake ta? Da adalci take, da gaskiya take yanzu ba za ku yi hakan ba. Amma da yake budurwar ku ce shi sa kuke kira daga sama kuna cewa a sake ta. To ba za a sake ta ba sai an kwato mana haƙƙin mu in Allah ya yarda.
Masu kallon mu, kamar dai yadda kuke gani, wannan ita ce dai Fatima Umar a inda aka samu sa'ar cafke ta yayin da DSS suka samu zantawa tare da ita dangane da yadda take yin damfara da kuma a dalilinta na yin damfara, sannan kuma da abubuwan da suka sa take aikatawa. Kuma za ku ji ku gani da idonku inda take bayyana musu abubuwan da take amfani da su wajen yin aikata wannan aikin alfasha.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha ta Kano.
Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. To, wannan mata da kuke gani akwai zarge-zarge da dama a kanta, wanda yanzu haka dai mun samu masu ƙara a kanta mutane guda bakwai, wanda wasu ma sun kira suna zuwa akan cewa babbar yar damfara ce. In ta sayi kayan mutum sai ta kwashi kayan, sai ta maka alert, alert fake, sannan kuma ta kwashi kayan ta tafi. Wanda da korafin yayyawa, kwamishinan 'yan sanda ya tada dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin DPO na Nasarawa, SP Daniel Ama, tare da bashi umarnin lalle duk inda take a kamo ta, wanda Ubangiji Allah ya bamu nasara muka kamo ta. Bayan an kamo ta, tuni dai an samu masu korafin gasu, wanda wasu a shaguna, wasu kuma a wuraren da suke kasuwancin su ta sai kayayyakin su gaba ɗaya, ko ta yi musu ko kuma ta nuna musu irin wannan fake alert, sannan ta tafi da kayayyakin su. To, an ce dai waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Ga ta nan za ku ji daga bakinta. Ki mun magana da ƙarfi. Me sunanki?
Fatima.
Sunanki?
Fatima.
Fatima wa?
Umar.
Shekarunki nawa?
27.
To, ai da ƙarfi zaki magana ko?
27.
To, ga zarge-zarge akan ki da dama, kuma ga mutane masu ƙara akan cewa kin yi siyayya, kin nuna musu alert, kin musu transfer. Me gaskiyar wannan magana? Shin kina yi ko ba kya yi?
Wallahi ni ba na yin alert, kuma wasu daga cikin na san su. Ciniki ne muka in ce zan sa maka kuɗi, in Allah bai hore min na saka ba, sai suka juya abin suka ce fake alert. Kuma
To, ai ga su ba mutum ɗaya ba, wajen anan mutum nawa ne a cikin shidan nan kika san cewa kin musu haka?
Dukansu.
To, ke tsaya, to yi mana bayanin ke wace dabara kike ko?
Wani lokaci nakan ce bari in yi maka transfer, idan ya bani sunan ka zan ce to na tura maka, shi kenan. Wanda Allah ya bani iko na maida mai, nakan maida musu kuɗin su, kamar yadda su ma nake da ƙudurin yanzu zan ba su abin da ke hannu su min lamanin zuwa in ba su.
To, ai tsaya mana, ai duk baki mayar musu da kuɗin ba sai da kika zo hannu sannan kike tunanin wai zaki mayar musu da kuɗin. Kuma yanzu gashi dai a taƙaice fa daga kama ki ga mutane bakwai an samu, shida suna nan, ɗaya yana hanya, kuma an ce wasu ma suna nan tahowa. To, ke wani abin da yake yi daidai ne?
A'a, insha Allah shi ne.
Kamar wani irin kaya da wani irin kaya kike zuwa ki musu alert ɗin ki nuna musu?
Irin kayan da nake saida su ne hudata ni dama. Nakan saida atamfa, lace da shadda, su ne dama abin da nake saida ko da.
To, kina karɓa kamar na nawa da na nawa? Duk da dai duk gasu kuma za su faɗi na nawa ki karɓa.
40, 50.
To, kin yi makaranta ne?
Na yi makaranta.
Wanne kwali kike da shi?
BSc.
A me?
Computer science.
Computer science?
Eh.
Amma ke baki tunanin ki amfani da basira ki ta hanya mai kyau ba kike wannan abu?
Kaddara ce ta same ni.
Na?
Ina fatan ta zo min ƙarshe.
To, tsaya, wai idan kika karɓi kuɗin nan ma me kike da su?
Yawanci ko su ma lokacin da suke ce na karɓi kayansu, a lokacin da na yi aure, na aure mai gidana ne. Ya zamto kullum sai ni nake riƙe mu, ni zan sai mana, zan sai mai crack, yana shan crack. Zai yana shan crack, officer ne, tun da ya samu posting ya tafi Port Harcourt. Ya zo tun ina da jari na kulle shago na, na zo ba ni da komai, kuɗi na suka ƙare, kaya na suka ƙare. Sai kai ga sai na je na karɓi kayan mutane bashi.
Wannan abin da kike yi daidai ne?
Insha Allah na daina.
A daidai ne?
A'a.
To, me jan hankalinki ga matasa ko in ce mata irin ku da su kuke wannan harkar ta damfara?
Na farko dai duk macen da za ta yi aure ta nemi namijin kirki wanda zai iya riƙe ta. Na biyu kuma taimaka.
Kamar dai yadda kuke gani, Mansura Isa ta wallafa a cikin shafinta na Instagram tana bayyana ma mutane ta ƙara ganin ɗan iskan da zai ce wai a saki Fatima Umar. Manya na ta kira a can inda aka kama ta suna faɗin cewa a sake ta. Tabbas ba su kyauta ba, sannan kuma tana jawo hankalinsu akan cewa tana da sunayensu, in har ba su daina ba za ta bayyana sunayensu. In kuka duba comment section kuma mutane da yawa su ma suna bayyana irin damfarar da ta yi musu. Allah ya kyauta.